Shi ko kun san cewa ba iya banki kaɗai ake aje kuɗi ba? Ku sani cewa a Justima Global Collection za ku iya aje kuɗin ku.
Wannan gaskiya ne, a Justima Global Collection kaɗai za ka iya zubin kayan ɗaki da kuma kayan kicin. Za a kawo miki su a duk lokacin da kake buƙata.
Justima Global Collection ta tanadar maku sabuwar hanya ta aje kuɗi, wato adashi, ƙaramin adashi da kuma babban adashi. Ƙaramin adashi tun daga 3,000 har zuwa 5,000, babban adashi Za ki zuba adashin kuɗin kayan ɗaki ko kuma kuɗin kayan kicin, wanda lokacin auren ki nayi, a Justima Global Collection za ki je ki karɓi kayan ɗaki ko kuma kayan kicin.
₦100,000.
Justima Global Collection wata hanya ce mafi sauƙi ta ma'ajiyar kuɗi wanda ba sai ka je a banki ka aje kuɗi ba domin lura ka. A Justima Global Collection za mu kula ma da dukiyarka. A Justima Global Collection kana da garantin cewa kuɗi ka aje su ne tamkar ka aje su a aljihunka, kana kula da su. A Justima Collection kaɗai za ka iya zuba kuɗi ka kwashe su lokacin da kake buƙata ko kuma wani abu na more rayuwa, tun daga abinci, kayan ɗaki ko kuma kayan kicin. 'Yan mata da kuma ma'aurata, ma'ana uwaye da samari, wannan dama ce gare ku. A Justima Global Collection kawai za ku iya samun wannan. A Justima Global Collection za ka iya samun a Tudun Wada da ke garin Gusau a jihar Zamfara, ko kuma ka tuntuɓe mu ta nambar wayar mu da ke gaban wannan sikirin. Justima Global Collection tana maraba da kuwa.
Zamani ye, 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 zamani ye. Zamani ye, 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 zamani.
Kai ka sawo kayan sa.
Kai ka sayi su wallahi, wallahi ni ba kai ka sayi, kai an kawo ka sayi. Ni wallahi ban ni sayi ba.
Nan ne shagon Ɗanladi Miyau?
Wallahi nan ne, su ne.
Nan ne, nan ne, nan ne, nan ne, nan ne.
Dama mun zo za mu siyi wake ne.
Eh to.
An ce akwai wake mai kyau a nan.
Eh, ƙwarai kuwa akwai wake mai kyau.
To a auna muna tiya guda ɗaya.
To kai, ana maka kai, ka san abin da nika faɗa maka. Ka san da ƙaramar tiya muka saye. Auna mai da babbar tiya. Auna mai da babbar tiya.
Wallahi nan ne, su ne.
Ka auna shi da kyau fa.
Buɗa, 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 buɗa. Allah saka, harkar kasuwanci ba abin wasa bace. Ya aka zo wannan harkar kasuwanci har an ce maka awo ne. Ba abin wasa bace. Mana ka ba ka ce. Haba.
A dai na je. Na auna shi na ga bai cika ba ko?
Eh.
Allah zai ku gani kuren ku.
Ai ofisa, da babbar tiya mun ka auna maka, mu muna saye ne da ƙaramar tiya. Mun ka auna maka da babbar tiya. Ƙwarai ko.
To a dai kiyaye.
Eh, ai.
Sun ba shi kaya tafi.
Wallahi su ne.
To ko cin hanci ne sun ka bashi? Ni dai na ga sun bashi wake ya tafi.
Kwashe kaya an tashi. Ai tun da haka ta faru. Ka haɗa kaya mu tashi, ka haɗa kaya mu tashi.
Ni dai na ga sun bashi wake ya tafi. Bai komi ba.
Ọkọ mi. Hey.
Ana share-share.
Wallahi ina ɗan share
gida. Za ni ta banki sai a ansu sai in cire kuɗi saboda lalurar gida, na san kuɗi.
Haka ne, haka ne. Dama na son ce maka je mun kuɗi da zan yi girki kamun ki dawo. To amma dai kamun ki tafi, dama na son giya miki. In kin fita a gidan nan, ki yi hankali da 'yan mata da kina kallo, kina kallo, kina kallo su. Kin san ni ba na jimriyan ga mijina da wani. All these girls wey carry, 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 carry load. You know now, Okomi.
Haba.
Gaskiya Okomi, ka san ba ni da hankuri gaskiya.
Haba, Sadi.
Okomi, ba na so. Kin san koyi da nike a Yoruba, ba son ki ba ne ki aure ni. An tilasta ki ne. So in ka ce za ka yi mini wulakanci da 'yan mata, wallahi za a ji mu a
Haba, ai tun lokacin da na aure ki, duk wani abubuwa don na riga na aje su, na dawo ma addini gadan-gadan. Irin soyayya da naka maki ya ba za dai ka ba ki da
Shi ya fi daidai. Zamani in ya sauya ka ji daɗi. Ita duniya budurwar wawa ce.
Oluwa Jesu, thank you for my husband. Keep my husband for me.
Wanda ya yi kuka wataran zai dara.
Oh, God. Protect him as he go out.
Ne zai sa shi zumuɗi. Komai yayi farko za ya yi ƙarshe. Ki haƙuri, wataran ba wataran ba. Ƙadarar rayuwa ce, komai zai sauya. Ki daina damuwa, kuka ban so ba. Zamanin nan babu tsoron Allah. Komai in za a maka ba dan shi ba.
Assalamu alaikum.
Zamani ye, zamani ye.
Wa alaikum salam.
Ina wuni ku?
Na gaji.
Ya mai jiki? Hadiza. Gashi sako daga Umar kawun Hadiza.
To.
Mun na gamu da shi ne bisa hanya, ya dawo ya ce dare yayi, ya bani wannan sako ya ce in kawo.
Allah.
Ya ce amma zuwa gobe zai dawo.
La, Umar ya dawo?
Eh, lalle ya dawo.
Allah ya mashi godiya. To mun gode. Allah ya saka da
alheri. Sarki wannan.
Shi lokaci baya jira.
Sai dai a jira shi.
‘Yan uwa mai hattara.
Dukkan mu bi shi.
Shi zamani rigar aro, ko ka sa sai ka ciro. Allahu shi ne zamani, safiya a cikin wuni. Tubali ƙarkon gini, zamani, zamani, zamani,
Gafarta malam, tun da yau mun ƙare Muwaɗɗa Malik, wani littafi za a saka mana?
To ya kamata a bari sai mun tashi, sai mu ga littafi ya kamata mu sa. Kamar da dai mun ka tsaya jiya, magana ta nasiha a dukkanin abun da za mu yi, kuma za mu yi, mu kasance mai tsoron Allah. Kowane lokaci duk abun da za ka yi, ka sa ihlasi. Ka yi abu don Allah, sannan ka bar shi don Allah, sannan kuma ka ji tsoron Allah a duk inda yake. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, haisa ma kunta, inda duk ka kasance, ya kasance kai mai tsoron Allah ne. To bi iznillahi ta'ala za ka samu nasara ga rayuwarka, kuma za ka samu tsira nan duniya da kuma gobe kiyama insha Allah. Idan ka ji tsoron Allah, idan ka ji tsoron Allah, dukkanin wani wanda ya taso maka da mugun aniya, to waje ne da ta faɗa.
Masha Allah.
Shine nake muku nasiha da Allah, dukkanin abun da za mu yi, mu ji tsoron Allah, sannan mu tausaya ma na ƙasa gare mu. Duk rashin tausayi, rashin tsoron Allah duk yana kawo mana wa'anga masifofi wanda ka faruwa daga ƙasa da kuma jihohinmu Da kuma har garuruwanmu, har hatta da gidajenmu. Rashin tsoron Allah duk yana kawo wannan abubuwa. To ya kamata mu ji tsoron Allah a kowane irin hali muke, mu ji tsoron Allah. Ni shi an nasihar da zani maku.
Masha Allah.
Da yake ba ni da ansar dama ansa tambayoyi yau, ga bako can na ga na yi, sai gobe idan Allah ya kai mu na rai za mu ansa tambayoyi.
Allah ya nuna mana.
Allah saka da
Allah ya nuna mana. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin. Sai mu yi addu'a. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kowa da aikin da ya zo yi duniya, ya kamata mu lura. A sanda ka gama naka a lokacin shi wani zai fara. Eh, mai na gano mai zan faɗa, zamani ba ƙarya ne ba.
Babu abin da yake ɗorewa in ba ikon Allah ba.
Rayuwa hannun agogo, yau kai wataran ba kai ba.
Mai
shi zai iya rasawa, marashi kuma ya samu. Shi lokaci baya jira.
Sai dai a jira shi.
‘Yan uwa mai hatara.
Dukkan mu bi shi.
Shi zamani rigar aro, ko kasa sai ka ciro. Alau shi ne zamani, safiya a cikin wuni. Tubali ƙarkon gini, zamani zamani, zamani zamani, zamani zamani.
Hadiza, ya gida? Hadiza, tahowa ne in gaya miki cewa hanyar da kinka aza ni ta neman ilimi, na ji daɗi sosai.
Ga kuɗi babu ƙarfi Na addini kamar.
Ko kai fa?
Wallahi tun ranar ina barin wurinki saboda son da nika miki, kawai sai ni wuce wajen malam. Kuma kin ga na fara samun karatu, har ya fara ga yanzu ke har Fatiha na iya.
Allah sarki. To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai. Ko kai fa? Ai kai ma ka san ilimi ne ya kamata da kai, ba neman kuɗi ba. Yanzu ai zaka jin daɗin neman kuɗinka saboda ilimin da kake da shi.
Hadiza, sanadinki wani je ni ko karatu.
To na ji daɗi gaskiya sosai. Kuma insha Allah na yi maka alƙawari, duk lokacin da karatun ka yayi nisa, ni kuma ga ranar zan sadaukar ma da soyayya ta gaba ɗaya.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Hadiza, kina gare na. Wallahi ina son ki. Hadiza. Hadiza. Allah, Hadiza. Hadiza, to yanzu na ji daɗi. Yanzu ina son ki, Hadiza.
Sai an jima.
Yawa, ki man da dariya. Hadiza. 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 Farin ciki na ya fara zuwa. Hadiza.
Rayuwar mu a yanzu zamani, rayuwa ta yau da gobe, da bambancin ɗazu da yanzu. Zamani, rayuwa ta
Assalamu alaikum. Ni Ahmad Karansu, ina masoyana na faɗin duniya.
Sauƙi ya zo har gida, inda za ku sai data.
Tare da POS a wurin.
Ku garzaya a gurin Ibrahim Bito da ke kan titin Emir Road Kaura, kusa da Jamsi Communication Center, ko kuma ku tuntuɓe sa ta lambobin wayoyinsa kamar haka, ko kuma shafukan sa na sada zumunta kamar haka.
Wani albishir gare ku masoya, Ibrahim Bito ya rage farashi daidai da aljihun.
Naira 50 ga kowace tsarin data za ku sayi tun daga Zain, MTN, Glo da Etisalat. Masoyana, na gode.
Ibrahim Bito.
Talaka bawan Allah.
Yana maraba da ku.
Kin ga Karime, nawa ne kuɗin ki?
200 ne.
Ok. Gashi, kawo canji.
Ba ni da canji.
To karɓi mana. Ki je ki nemo canji.
Kan ka ci abincin jika guda ɗin zan je in samu canji? Ba ni da shi kuma ba zan je ko ina samu canji ba. Ka jira har wani ya zo ya siya.
A'a. To ba ni in je in nemo da kaina sai in kawo maki.
A ka je ka nemo ka idan ka je ka nemo, yaushe ni zan tsaya har in ba wani canji idan ya zo?
A'a, ya kike so a yi? Na ce ki kawo canji, kin ce baki da shi, kuma na ce ki je ki nemo canji, ya kike so a yi?
Kan ka ci abinci na, na ce maka bani da.
Na gode. Rika.
Ka bar ni ka in shikata ma rashin mutunci, banda mutunci idan ka ƙara ce mun tsaya sai ka ce wani yarka ban kuɗi na malam, ajiye mun roba ta wuce.
Bayar wanda ni baki ko kuɗin ƙara haihuwa suka yi.
To ware.
Ma dai garin.
Ba ni kuɗi na malam kawai.
Kin ga tun da ni na ce ki je ki nemo canji, kin ce baki da shi, bari in na je na samu sai in kawo maki.
Wallahi ba dan kafi ƙarfi na zan barka ba, sai dai kawai na barka da Allah, je ka, Allah ya isa.
Zan yi lalura da kuɗi na zan kawo maki.
Zan fanshi abuna, ai ina zuwa kasuwa kuma zan biyo ta wurin ka sai na ma ɓanna.
Ba zan sake zama maki da kamiya ba.
Kada ma ka siyar, ai gari da yawa ne ko?
Nema na ganin cewa ka tara. Mai sanin rayuwar duniya cikin ta baya gadara. Kowa da aikin da ya zo yi duniya ya kamata mu lura. A sanda ka gama naka a lokacin shi wani zai fara.
Alaikum salam. Mama, Allah ya sa an dace. Eh, lalle an dace, ki je ɗaki ɗauko hijabi ki je ki siyo shinkafa ki wuce.
Yauwa, sannu Bilkisu. Ina fatan dai an dace an samu auren kuɗin ku.
Insha Allah an samu sosai ma. Ina ce ta je ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta ta je ta siyo shinkafa ta wuce fa ne.
To Allah ya taimaka.
Mama, bari in je.
To, ga kuɗin.
To amma zan biya gidan su Farida saboda akwai wani taro da za mu biya, nan za mu tafi.
To kada ki zauna, ki sauri ki dawo.
Baba, na wuce.
To Hadiza, Allah shi kiyaye.
Allah.
Da Allah a kula Hadiza, Allah kiyaye.
Zamani mai cike da ƙalubale, zamani mai cike da haɗari, zamani, zamani mai cike da
Na'am, Anas Gurum.
To ai Allah ya warkar da ni. Kai.
Me ya faru?
Gurin mu ya cika.
Guri kuma? Gurin me kuma?
Ai ina gaya ma rayuwa ta musu Hadiza zai.
Alhamdulillah, Allah, alhamdulillah.
Baka da sauran Baka da sauran gida nan saboda wanga albishir ne saboda
Kabila ne? Yau ba gida, ba gida, na sa ai labarin da ka kawo dan a baka, to ba gida. Yau majalisa ba gida. Amma na ji daɗi.
A bashin kai.
Da kurinta da kalan kai ɗinta da girman kanta da komi ya ƙare. Ya ƙare, ya ƙare, ya ƙare gaba ɗai. Sai in ga wanda za ta ma girman kai. Yanzu kaga ta ƙara musu sun shiga cikin wahalar rayuwa tun suna da 'yan kuɗin su, miji ya mata wahala. To ina ga ma sun shiga cikin wahala.
Ina gaya maka. In bayan kuɗin da babanta na ji labarin an ci ya bata da kamin su gama exam ba su raga komi ba, kuma ciwo ne ya can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwar ga abu ga rayuwar ga in yau kai ne gobe wallahi ba kai ba ne. Gashi nan ta yi auren ta tun suna da abun albarka ta ƙi. Wallahi yanzu ko da kai dai da an magulmaci baka da ko sisi, na san baka zuwa neman auren Hadiza.
Amma duk da haka nan wallahi na tausaya ma Hadiza irin wanga hali da shiga, domin Hadiza in ka lura cewa Hadiza yarinya ce ga dai ta mai neman ilimi, amma kuma akwai girman kai. Hasali ma ka diba wata ƙungiya ta ƙirƙira ta wayar da kan 'yan mata da matasa dangane da tallace-tallace. To yanzu ka diba ta, ga ta nan ta zo ta faɗa cikin halin ha'ula'i, ga sunan sun shiga wani hali, mahaifinta yana kwance cikin gida.
To yanzu bari ka jiya.
Wadda ka faɗakar da mata kan su bar talla, yanzu ita ce ta faɗa rayuwar talla. Haka shikenan. A to. To daga nan sai talla mana. Duk inda ba Talla ma za ta yanzu nan kyashi kyashin fara talla akai.
Shin ta fara talla?
Ai sai talla
ko. Ka tabbata ƙungun munafiki ba ƙaramin munafiki kake ba.
Za ku bani award.
A a a, yanzu kai har kai ka tai ka samo cewa talla za ta fara.
A'a.
Lalle ba ƙaramin ƙungun munafiki kake ba.
Ya ba da Allah. To ai kai ko training irin training din.
Lalle Hadiza, lalle Hadiza ta fuskanci rayuwar zamani, kuma Hadiza ita take cikin zamani, kuma ta taso cikin 'yan zamani, kuma ga ta fuskanci zamani. Kai.
Kai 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 kai. Wallahi haka ne. To yanzu da za a yi da Allah mu kewaya mu din mu'azzamu. Mu tai da Allah.
Kwalhoci Italiya don ni dai wallahi cikin gana.
Ko ce maka ba shi dai sarkin shangulma ba.
Ba shi.
To wallahi da kaɗan kaɗan
shago. Shi wawa wai Hadiza, Hadiza, Hadiza. Ko ba Hadiza ba. Wallahi sai yayi da ya sani son.
To ko shi yanzu sai ya guji Hadiza.
Yanzu mu je mu gaya mashi, to kai fa mu ma ce mashi Hadiza ta fara talla.
Ina kwana?
Me ya kawo ku gida nan?
Wallahi, ofisa cewa ta yi mu mata wanke-wanke. Wanki. To rai mu ta wuce.
Mancewa ce muna ciki ta mance da mu ciki.
Waya!
Da Allah ofisa.
Da Allah.
Da farko dai assalamu alaikum, domin sallama ita ce tushen zance. A gaskiya tun da na ganki na yaba da hankalinki da kamalarki. Kasantuwar waɗannan siffofi a gare ki ya sa ni ji wani bakon yanayi a cikin rayuwata.
Amma kamar yadda ka tare ni ka ce ka yaba da halina, yanayin natsuwata, kamalata da sauransu. Diba kalar shigar da kai. Duba askinka, kana matsayin ɗan musulmi. Askin da ko a addininmu ya haramta. In ma an ci sa'a kana sallah, to an yi arziki.
Ka ji tsoron Allah. To yanzu shin akwai daɗi ranar alkiyama 'yan uwanka ka gansu aljanna, kai kana wuta?
Amma ina da magabata, in har da gaske kake yi, ka je gidanmu ka same su ku yi magana.
Tana da wani wa shahararren ɗan ta'adda ne, shahararren ɗan daba ne, Iliya.
Nabila! Nabila! Inna! Ina yarinyar nan take? Wannan wani yaro ne na ga ya zo yana magana da malam.
Wanda ya zo neman aure na.
Iye! Lalle ya ebo ruwan dafa kansa. In ba sai na kai shi ba Allah ya kona ni kai.
Amujiyan nan mun kama, ya kake so a yi da shi ne?
Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kin ga na harbu na zam tamkar ya sususu.
Matar Yayana. Shirin kamfanin Ƙaura Namoda Comedian Production. Shiri mai abun al'ajabi, ban tsoro, soyayya da kuma cakwakiya.
Sadiq, akan soyayyar da nake maka har dukawa zan yi. Don Allah Sadiq, ka taimaka ka karɓi soyayya ta don Allah.
Haba anti, kar ki manta cewa ke fa matar yayana ce.
Aisha! Aisha!
Aisha, na haɗa hannuwana, ki karɓi soyayyata.
What? Haba yayana, ya za ka faɗi irin wannan kalamin? Ƙanwa ka face ni. Yaya ta fa kake aure. Don wallahi idan an ta sani da ni da kai muna cikin matsala.
Aisha, bari ki ji, ni fa ki na je nema a gidanku. Kash, sai aka samu matsala, sai aka aura ma antinki.
Allah ina roƙonka ka mai da shi makaho, kurma, mahaukaci.
Me ke faruwa ne?
Amma fa akan mata.
Shiryawa Bangis Zamani, tsara labari Abdul Moda, ɗaukar nauyi Kamal Five Follow.
Ina abokin ka in zo kawo maka ziyara amma ka ci mafi da soyi. To shikenan, ni na wuce.
Alhaji Alan, kai dawo ka zauna mana.
Wallahi ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba. Gaskiya ka ringa kai ziyara. Dan duk cikin abokanan mu kai kaɗai ne wanda ba a kai ziyara, ana complain.
Mu je restaurant mu ci abinci mu samu ka huta. Dan na san yanzu ma'allim yana ofis kuma ba lallai ba ne Aisha ta girka mana abinci.
Ba da umarni from the two young talented directors, Abdul Moda Anas director. Yana nan yana nan tafe tafe.
Zamani riga ne amma wasu ba su gane ba. Gobe a sannu ‘yan uwa rayuwar gaba ta da tabbas.